سار دليلكم يا وحشتي، الشوق أقلقني وصوت الحادي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shiri namu zai tsokaci akan abubuwan da suka shafi ayoyin da suka yi magana akan aikin hajji a cikin Alƙur'ani mai girma, da irin darussan da za mu iya samu a ciki na zamantakewa da tarbiyya da imani da alaƙoƙi tsakanin mutane na yau da kullum. Babu shakka lamarin aikin hajji girmansa ya kai makura ta yadda idan muka kalli zahirin Alƙur'ani mai girma za mu ga ayoyin suna nuna haka. Da farko dai, ayoyin da suka yi magana akan aikin hajji a cikin Alƙur'ani mai girma, malamai da suka bi ƙwaƙwafi da diddigi sun ce aya guda 70 ce. Sannan kuma ayoyi guda 17 daga cikin wannan 70 ɗin duka sun zo ne a cikin surori guda bakwai da aka saukar da su a Madina, wanda waɗannan surori su suka fi fashin baƙi da fito da hukunce-hukuncen aikin hajji a fili. Sannan kuma za mu ga ayoyi guda 10 a ciki su kuma, ko surori guda 10 a ciki na Makka ne, wanda galibinsu su kuma sun ambaci wurare da gurabun da ake wakanar da ko ake gudanar da ayyukan hajji. Wannan sun kai kimanin aya guda 22. Babu shakka a ƙarƙashin wannan ne mai karatu zai sami hukunce-hukunce mabambanta wanda Allah Jalla wa'ala ya yi bayanin su a cikin littafinsa dangane da aikin hajji. Kuma abin sha'awa, kamar ragowar hukunce-hukunce, a gefe guda kuma za ka ga sunnoni tabbatattu, hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu sun yi fashin baki a kan wa'annan dunkulallun hukunce-hukunce waɗanda waɗannan ayoyi masu albarka suka zo da shi. Aya ta farko, idan muka taho daga jerin Alƙur'ani mai girma, ma'ana daga Suratul Fatiha, za mu ga inda aka ambaci aikin hajji ɓaro-ɓaro shine ya fara daga Suratul Baqara, aya ta 125 har zuwa aya ta 128, inda Allah Jalla wa'ala yake ba mu labari dangane da annabinsa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, inda Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'il an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Wanda a wannan ayoyi za mu ga Allah Jalla wa'ala ya dunkule bayanai da suka shafi baiwar da Allah Jalla wa'ala ya yi wa al'umma da kuma Annabi Ibrahim a keɓance, da kuma irin wasu abubuwa na farko da suka wakana wurin assasa wannan ɗaki, wanda za mu zo insha Allahu ta'ala a cikin fashin baƙi mu bi aya ɗaya bayan ɗaya, mu yi bayani daki-daki abin da ta ƙunsa na tsokaci da ya shafi tarbiyya da kuma darussa na yau da kullum. Kamar yadda idan muka tafi aya kuma ta 158 a cikin Suratul Baqara, za mu ji ita ma ta ambaci wani sashi da ake aiwatar da aikin hajji muhimmi, shine Safa da Marwa, Inda Allah jalla wa'ala ya ce: "Inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja albaita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim." Kamar yadda idan muka tafi kuma aya ta 189 a cikin dai Suratul Baqara din, za mu ji Allah ya sake ambatan hajji baro-baro ta fuskar ayyana lokacin da ake yinsa. Shine inda ake tambaya dangane da muhimmancin jinjirin wata. Shin yana da wani muhimmanci a kula da sanda ya tsaya da kuma sanda watan ya ƙare? Allah jalla wa'ala ya ce: "Yas'alunaka anil ahilla, al ahillatu jam'u hilal." Suna tambayar ka dangane da jirajiran watanni. Sai aka faɗi manufa da dalilin da ya sa Allah jalla wa'ala ya ba su kulawa ta musamman, domin ya rataye wasu hukunce-hukunce na shari'a akai. Sai Allah jalla wa'ala ya ce: "Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj, wa laysa albirru bi an ta'tu al-buyuta min zuhuriha, walakin albirra man ittaqa, wa'tu al-buyuta min abwabiha, wattaqullaha la'allakum tuflihun." Idan muka tafi kuma ayoyi na gaba can cikin Suratul Baqara ɗin, aya ta 196 har zuwa aya ta 203, za mu ji shi ma aka daɗa ambato wasu sassa masu muhimmanci da suka shafi aikin hajji. Shine inda Allah jalla wa'ala yake cewa: "Wa atimmul hajja wal umrata lillah, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين، ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Da Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tafiya gaba kuma dai a cikin Suratul Baqara aya ta 217, sai ya ƙara ambato kuma watanni masu alfarma, inda yake cewa: "Yas'alunaka 'ani shahril harami qitalin fihi, qul qitalun fihi kabir wa saddun 'an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru 'inda Allah wal fitnatu akbaru min al qatl ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ‘Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne jimillar ayoyi wanda suka shafi aikin hajji kai tsaye dumu-dumu wanda suka zo a cikin Suratul Baqara. Kuma bayan waɗannan ayoyin, ko da sun ambaci aikin hajji, to dai sai dai su shiga dimnan, sai dai su shiga a cikin ambatan babbar ibada ta ɗayanta Allah da biyayya ga Allah maɗaukakin sarki. Amma ɓaro-ɓaro Malamai suka ce wannan su ne ayoyin da suka ambaci hajji. To banda nan, idan muka shiga cikin Baƙara, cikin Ali Imran, za mu ga Allah jalla wa ala a aya ta 97, ko ka ce ma ta 96 da 97, Allah maɗaukakin sarki ya ambaci aikin hajji ɓaro-ɓaro, inda ya ce: "Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayyinat, maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana amina, walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin." To gaskiyar lamari ma, masu kallon mu, wannan ayar ita ce baro-baro ma malamai suke kafa hujja da ita akan farlanci da wajabci na aikin hajji ga wanda ya cika sharuɗan da za mu ambata a cikin bayani. ‘Yan uwa masu kallon mu, mun kwararo kuma lokaci ya halin nasa. Nan za mu dasa aya a tara. A shiri na gaba za mu ji mu da ci gaban ambatan ayoyin da suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma wanda suka yi tsokaci akan aikin hajji. Kafin wannan lokacin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
راحلين إلى منى بقيادي، هيجتم يوم الرحيل فؤادي، سرتم وسار دليلكم يا وحشتي، الشوق أقلقني وصوت الحادي.